Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sai kasancewa a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu a Sheikh Malam Aldan Abba ya shigo zoren yaɗa shi na mai zauna domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Akan makallahu, mu ne maka lale muhabban da sai kasance a cikin shirin Ma'idatul Khairi.
Masha Allah, Malam Musa, san da ƙoƙari.
Yawa, sannu kadi akan makallahu, sai ni Musa Zangin Adam da nake riƙe da akalin shirin. Kuma masu sauraro, idan ba a manta ba, a shirye su gabata malam ya nemi mana bayani akan kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewa su. Mun zo gaba ta 21, magana akan mutum tun a waje yana aikata wani abubuwa marasa kyau, ita ma haka, an zo gidan auren ko ba a daina ba, aka ci gaba da aikatawa. Shi ma wannan babban kuskure ne da yake haifar wa a cikin zamantakewar ta auren su. Akan makallahu, muna kan wannan gaba.
Haka.
Sai mu dawo baya.
To.
A yi mana cikakken bayani akan wannan mummunar aƙida wadda take haifarwa da bayan auren ma har sauran al'umma, tana janyo musu bala'i iri-iri.
Gaskiya ne, gaskiya.
Kamakallah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تيمنا من سلم، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, gaba ce wadda take muhimmiya.
Ƙwarai ku, akan makallahu.
Wadda kai mana kome.
Haka.
Eh, mun fice amma dai mu dawo.
Wanda mu dawo, akan makallahu.
To wannan daidai ne, babu laifi.
Haka, akan makallahu.
Zina hadari take da shi.
To.
Ita takan janyo annoba.
Subhanallah.
To yanzu magidanci ya aure.
Haka.
Dama abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kira gayyar matasa, ya ce ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata, sai ce falyatazawwaj.
Haka.
Ya ku gayyar matasan nan, duk wanda Allah ya sa yake da dama a cikin ku, yake da iko, bi ma'ana yana da yanda zai kula da iyalin nan nasa.
To.
Kaga yana da abin yi.
Yana da abin
Yana da 'yar kasuwarsa, yana da ɗan aikinsa.
Yana da shi babu.
To yayi aure.
To.
Fa innahu aghaddu lil basar. Domin wannan yana karin tsi ido.
Allah.
Ba zai tafi ta kalle kallon matan mutane ba, domin kallon shine matakin farko da yake janyo har aje a fada ƙarshen magana.
Subhanallah.
To rintsa idanka.
Ruf.
Idan kai aure, auren zai taimake ka wajen ba za ka fito ka kalli wannan matar mutane ce, ka kalli waccan ba ta yi aure ba, budurwa ce.
Haka. Gaskiya. Wannan
Daga kanka sake kallon waccan, a'a ai waccan ma bazawara ce, mijinta ne ya mutu, a'a sako ta aka yi, ga ka da dogon lissafi mala, ya ce sauta ga wawa ce, ya ce sakin wawa ce, ya ce ta kaza ce.
Ƙwarai ku, akan kallon. Duk sai
A ruwanka, rantsa idanka. Yanzu tun da kai aure, to an rufe ma ido.
Haka. Baba.
Idan ya zama na cewar ta gagare ka, babu kuɗin, ba za ka iya auren ba, ko kuma in ka auro ba za ka iya riƙe 'yar mutane ba, ba za ka je ka kawo sannan ka ce je ki ji da kanki ba.
Babu sarari. Ah, ba sai ba.
A'a, shari'a ba ta ce ta ji da kanta ba, cewa akai ka ji da ita.
Haka. Wanda aka ɗora masa kenan.
To yanzu sai ya zama na baka da wannan ikon.
To.
To fa alayka bisawm.
Haka.
Malam, je ka damfari azumi.
Shikenan.
Saboda azumin zai zame masa garkuwa.
Gaskiya ne.
Wannan kalle-kallen, kana azumi na kai na kallo.
Ah, babu wannan layin akan kallafin dai ana azumi.
In ba ka ba kuwa, ai kaga sai ya faɗa wancan hadisin na ma'aiki da ya ce rubba sa'imin laysa lahu min siyamin illa ju.
To. Haka. Allahu
Da yawa cikin masu azumi ba su da ladan azumin sai yunwa. Kawai sun horar da cikunan su.
Subhanallah.
To ka gani?
An samu ala.
A to ai ba zai zo ya tawayar da ladan azumin nasa ba.
To.
Me nasa na kalle-kalle?
Wallahi babu.
Kaga babu.
Babu da.
To kaga manufar auren kenan. Zo a kare ka, zo a kange ka, zo a hana ka shiga haram, zo ga aikin lada ka zo ka yi.
Shine manufar. Ƙwarai kuwa.
Saduwar fa iyali ne kuma yake sallallahu alaihi wasallam ya ce lada za a rubuta wa mutum.
Allahu akbar.
Musamman mutum yayi da kyakkyawar manufa, kyakkyawar niyya, ba da zalunci ba, ba da mugunta ba, ba da cutarwa ba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu da yawa gashi nan mutum ya san yana da larura ta kanjamau a jikinsa.
Wallahi ga ta nan fa.
Ko ita ta san tana da cuta, muguwar cuta da za a iya ɗauka.
Ƙwarai kuwa.
To amma sai ta yadda likita ya gaya mata ya ce to ke sai fa irinki.
To.
Amma kar ki je ki auri lafiyayyen mutum.
Gaskiya ne.
Amma sai ta ce yo ita ma ba saka mata akai ba, ita ma sai ta rama.
Kuma ita ta kai kanta inda aka saka mata.
Allah ba kyauta ba.
Gaskiya ne.
In wani ya zalunce ki sai aka ce ki zalunci wani.
Ina.
Ai da ki zaluncin gara zalunce ki.
To.
Kwarai kuwa.
Gaskiya Wallahi.
Ke da za a karɓa miki haƙƙinki. Yanzu kuma ya kalabta ke ma.
Ta ɗora kanta.
Sai ita sai ta yi. Haka wadda za ta zo tana bariki ta ce kowa ma sai ta sa masa, shi ma yana bariki ce shi ma kowace mace wallahi sai ya saka mata.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗaya daga cikin abin da yake da musiba dangane da zanen nan, to shine akwai kawo cututtuka Eh, ƙwarai da gaske, zai kawo annoba.
Akal makalla. a cikin al'umma. Kwarai kuwa.
Abinda ba a yi zato ba a yi tsammani ba sai a yi ta ganin sa, Malam Musa.
Ya shigo gari.
Kwarai da gaske. To ballantana shi kuma wannan fa cikin gidansa ba zai je ba.
Wallahi.
Ya zo yana yaudarar iyalinsa, iyalinsa tana yaudararsa, yana da mata amma ya tafi ya ajiye mata, ita tana da miji amma kuma tana nan tana hulɗa da waɗannan Me ya kai ki ki zo kina buɗe ido kina shiga?
wasu maza na waje.
Duk lokacin da ka rantsar da idonka, abin da magabata suke faɗa kenan, wanda da ya rantsar da ganinsa, to zuciyarsa sai ta kulle masa ƙofar sha'awa kuma.
To
Eh, ƙwarai kuwa, ai baka magani ba ballantana.
Gaskiya ne.
Kaga ba ka huta ba?
Shikenan ba an huta.
Abdullahi bin Jarir yake tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, idan na yi irin gaman nan nake cibus, irin kallon nan amma kicibus aka yi.
ya ce wasu gab, Eh, ba shiri.
Ya zan ya Rasulullahi? Ya ce ɗauke idanka.
Ta kaga an yi magani.
Eh. Saboda kai musamman ma kai da ka san kana da rashin lafiyar zuciya, kai in ka gani baka bari.
Haka.
To wanka abun nan ka takarkare ka san koyar da kanka. Idan shi ɗaya ce dan daga dan ƙara dan, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir, to wallahi za ku rabu.
Zai bi gurin.
A ƙwarai da gaske, ai shi shaitan ne yanzu ka haɗa shi da maganin sa.
Kwarai kuwa.
Eh, ai ubangiji ne maganin shaitan kadai.
To shi yake maganin sa akan makallau.
Ka je wata ibn al-Qayyim cikin wani labari da yake barwa Talbis Iblis ba, da yake cewa wai tambaya aka yi wa wanda yake da kare.
Haka. To.
Mutum ne gashi da kare.
Gashi da karensa.
Saboda haka sai ya zama na kai ka zo kana son zaka wuce ta hanya.
To.
Saboda haka karen ne ya dinga zabga ma haushi. Yace yanzu ya za ku yi da shi?
To.
Ya ɗalibi ya ce sai in ɗebi duwatsu in masa kaca-kaca.
Haka.
Ya ce to ai ka wahalar da kanka.
A
Yanzu a kira maka uban gidansa ma.
Shi ke nan kuwa karɓa kallahu.
Da an kira mai gidansa kiran kayansa zai bi shi.
Yana cewa to Kwarai kuwa.
yawa. Kai ku yanzu sai ta ma haushe ta ma hayaniya, saboda ka ɗauki hanya mai wahala.
Gaskiya ne.
To in ya ce daga kalle sake dubawa, ke ma ya ce miki kin gani ga yi can.
Ga can kalle shi.
Ka san fa matan suna da kallon su.
A su ma karɓa kallahu.
Allah Malam Musa.
Subhanallahi. Na ai na ji iya maza
yake na kabunta a ido. Amma Malam tana cikin adaidaita kiwo.
ta sanya shi. Duk wanda ya wuce ta tsaya ta
zuba mara ido. Wallahi sai ya ga ma wai fa ita wai ta kamata dan tana da kafi. Wai sai ya ga kawai mata ta ma hada idan nasa da nata. Shi ya kalla amma wallahi ba ta ɗauke ba.
Ƙar ta kula shi da ito.
Baki kyauta ba.
Gaskiya.
Wallahi bai kyauta ba.
Haka.
Ba ki gyara idan ki.
Gaskiya.
Idan da ya sa masa kwalli kuma yanzu ki zo ki dawo kwalli da mazan mutane.
Wallahi ko bai dace ba.
Haka ake yi. To ka gani.
Haka.
To ba kyau. Eh to sannan ga Sayyidina Ali.
To Amin ya Allah.
Allah ya kara masa yarda.
Amin ya Allah.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ya ce ya Aliyu. Ce ya kai Sayyidina Ali.
Haka.
La tattabi'un nazarata nazara. Kar ka dinga bibiyar kallo da kallo.
Allah.
Kai kuma ka sake dorawa. A'a. Ba shine wasu ke cewa single.
Eh, single kenan. Eh, idan ya kalla su ɗaya ƙwar ba zai ɗage ba.
Wai kallo ɗaya ne.
Eh.
Shine sakandamin kallo.
Sakandami haka.
Wasu suka ce miƙaƙƙen kallo.
Haka duk suke kiransa a karɓar kallon.
Da wani ya ce kallon ƙurilla.
Eh.
Kallon kar.
Babu
saboda haka wai shi babu kifta ba ɗaukewa.
Haka dama wai an ce wai ya kalli ɗaya.
To baka kyauta ba in kai haka. Saboda haka ya gaya masa karke wannan. Ya ce fa inna laka la'ula. Ai na farkon naka ne wannan. Wato kaga irin wancan na Jarir bin Abdullah. Yawwa. Wannan ba a san da shi ba sai ya zo to Allah ya kuwa akan wannan. Yawwa amma walaysat lakal akhirah. Amma fa na ƙarshen ba naka ba ne. Eh wannan laifi ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka ki rantse idan ki. Allah ya gaya mana ya ku mazaje wa kullil mu'minina yaghdu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ku mu'mine maza Allah ya ce ku rantse idan ku rufe. Wannan umarni ne na Allah.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ku kiyaye farjojinku. Kar ka ɗauki al'aurar ka je ka saka a cikin kwata. Eh kar ka je abin da yake ba halali ba ne to dauda ce dama.
Sosai kuma da
za ka ɗauko gidanka talauci, za ka ɗauko gidanka zubewar mutunci, za ka ɗauko gidanka cuta.
Haka
yawwa za ka ɗauko gidanka ramuwar gayya. To duka wannan ya kamata mutum ya gane to sai ya kiyaye. Eh babu daɗi. To haka ita ma aka ce kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazu furujahunna. A gaya wa mata mu'minai su ma su rantse idan su Kaga can idan tana cewa ai da maza ake, ka san su ne sarakan kallo, su ne zaman majalisa, hagiya har da ke.
To ta shiga ciki.
Yi kin fita kan titi, kin je wajen aiki, kin je kin zauna a gaban teburin oga.
Yawwa.
Kin je kin sa mar ido. Ki matar aure, to ko baki da auren ma ba wanda ya ce ai wannan. Dan me kai ki wani ofishin sa? Me kai ki wani ajiye teburi ki ce wai aiki kuke yi? Aiki ko aika aika? Gashi nemo naki wurin. Gashi fa da mata ofishin, amma ya ce ai ka san ni ogan yana ja na a jiki. Eh, wai ita kuma kawai fa dan a bata wata dama. Wai za ta samu kuɗi ko shi yana bata kuɗi.
Wallahi shi Ras.
To mutuncin ki zai zube. Kuma zai rena ki.
Tuntuni ma ya
Kuma idan buƙata ta biya zai juya miki baya.
Wallahi kuwa.
Yi wallahi. Wallahi tallahi Yi.
bola.
Ai sai ta tunkaro ma da Simon ya ce wa me?
Eh.
Eh, ka san da ya fara nan me?
Eh.
Eh, to ai an gama ne.
An gama.
Eh, an je boda.
Bukata ta biya.
To kaga Allah sauke.
Amin ya Allah kan.
To ya kamata mu kiyaye. Zina masifa ce. Ya kuma aurata, ku tsaya kan matanku.
Shikenan.
Ya ku mata, ku tsaya kan mazajen ku.
Shikenan ku akan
Ba ruwanki da wani, kina da boyfriend, kina wai da abokin wane ne na makaranta.
Ware ma kuwa.
Wai suna da group ne, wai ana ba da assignment, wai ana kaza da kaza, shi ma haka. A'a.
To.
Yawwa, malam jingine kai aure, kai aure, in zaka kara ne ga ya mata kawai ka tafi ka je ka kara, Allah ne ya ce ka kara.
sai ka je Gaskiya ne.
Yawwa, ke kuma ba wani tashin hankali, wallahi da wannan tsiyar da zai je jangolo miki gare tafi ya kakkaro ma. Ya karu karu sai ne.
Sai ya rufe tare ya huɗu.
Amma ya kaji mace wai ta buɗi baki.
Eh.
Wai da kishiyar gida gari kishiyar waje. Wai ta halatta masa ya je ne mata waje. Ita Allah ya kiyaye, ita ba ta zauna da kishiya ba.
Subhanallah.
Allah ya kiyaye. To ba san masifar abun bane sai in lokacin yayi.
Amin ya Allah. Haka.
To kuma da yawa yawa ku maza ma da kuke biye biyan waɗannan matayen kuna saka ido, wallahi duk abin da kake taka kamar ko abin da ya fuski hankalinka akan waɗannan matan da kake gani akan titi, matar ka tana da shi.
To.
Duk wannan wani abu ne wanda shaidan ne yake zuwa yake ƙara mata. Eh, ai shi yake dan sa mata hoda, ya ƙara mata kwalliya, in ta taho kaga kana da sha'awarta.
Haka.
Idan ta juya ka ƙara binta da kallo.
Aikin kenan.
Wallahi duk wannan haka manzo Allah ya gaya mana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Innal mar'ata yace tuqbal fi surati shaytan, wannan shaytan. Ita mace za ta fuskanto, tana fuskantowa ne da sura ta shaytan.
To.
To da haka shi yasa manzo Allah ya ce fa man wajada min zalika shay'an falyati ahlahu, duk wanda ya ji wani abu ko ya samu wani abu dangane da irin wannan, ya ruga ya tafi gidansa.
To.
To kaga gidansa kenan akwai.
Kwarai kuwa.
To amma shi ya zo nan kai na bata kansa lokaci kawai.
Wallahi kuwa aikin sa kenan babu ruwansa.
Ruga yi gida. Saboda ka kowa rufe idansa.
Haka.
Allah ya samu dace.
Amin ya Allah.
To gaba ta 22 malam Musa.
To wace ce ita akan
Ita ce wadda su ma kuskure ne da ma'aikatan wannan ma'aurata suke aikatawa. To shine chatting tsakanin matar gida, ita ta je tana nata da wasu, shi ma mijin yana can yana nasa da wasu.
Eh. A a a a. Haka. Yana fama nasa da Kwarai kuwa. Wallahi an dasa waya aka ba.
Wannan ya ja kujera, wannan ta ja gefenta.
Shikenan an juya juna baya.
Saboda haka kawai hira ce fa ake zuba fa.
Eh, akar makallahu. Eh.
Muhadafa ce tsakaninta da wani ko tsakaninta da wance. Yanzu ita bata san ya dawo gida ba, bata san bambanci da fitar da ya ba, bata san bambanci da isowarsa ba.
Duka.
Shi ma yanzu ba a fahimci bambanci da fitarsa da dawowarsa gidan ba.
Allahu akbar. Subhanallah.
Ya shi kuma shi ya ja.
Oh, akar makallahu.
To ai yawanci shi yake haifar da wannan.
Gaskiya ne.
Amma da ya ga an faɗi shi ma ya taka birki.
To shi ya daina, ita ma ta daina.
Idan abu ne mai amfani, karatu ne da wasu abubuwa, babu laifi.
A ɗan yi wannan.
Amma yanzu ya zo shi kenan, kai ga matarka ka tafi kana hira da wata, ke ga mijin ke zai ka tafi kina hira da wasu.
Me kake?
Cewa ya haida yan uwana nake hira.
A.
Yan uwanki, to kuma gidanku.
Kware kuwa.
A ba sakinta ne ba. Malam Musa.
Eh, to ba da kana maka lahu.
Yawwa, Yawwa.
In so take ta hira wanta. Ai shi ne.
Ai kaga sai ta zauna.
Shi ne.
Amma aka taru aka yi ta taya ki murna, ana miki barka madalla.
Haka.
Allah ya kai ki gidan miji. To kuma yanzu shikenan sai ki ɗauko a yanzu in baya nan.
Sosai kuwa. Eh.
To ku yi kayan ku.
Kware ku baya gida ya tafi.
Amma yanzu tun da ya dawo, ki ba shi kulawa.
Gaskiya ne.
Ki zo ki saurare shi.
Gaskiya ne.
Duk irin wannan wallahi kaga wai mace wai ta yi baƙuwa, ta fice ta rabu da mijinta, ta tafi kawai shikenan yanda ka san ba ta da miji a cikin gidan.
Eh. Ta rubuta shi.
Wai baki ne da ni.
Na yi baki kai ko da yaushe muna tare.
Malam miji ne fa zai zo wai saboda an yi baƙuwa fa.
Eh.
Wallahi malam sai ka ga ta yayi wanka, ya saka kaya, ya shirya, ya goge takalminsa, ya saka, wai sai in ya fito wai sai ka ji ta kici kici. Wanda take nema kuɗin ce ba ne.
Au.
Ba ta damu da shi, amma kuma ta damu da kuɗin cefane.
Haba hajiya. Kaga idan kin san kanki.
Haka aka maka Allah, me ya kamata ta yi?
Wallahi malam, har hular da zai sa sai ta taya shi wajen zaɓa.
Gaskiya ne.
Shi wannan kayan da ka saka, ai ga wata hular taka nan, ai kamar wannan za ta fi kyau da ita.
Eh, a Sa ta.
Ka gani kuma ya ɗauko wasu kayan, a'a, baka ga wannan zafi ake ba ne, wannan ai za su dame ka.
Haka.
Wannan tun da dai garin ba ruwa aka yi ba, babu sanyi, saka waɗannan mana.
Allahu akbar.
Ka gani?
Gaskiya.
Hajiya, harkar lada fa kika yi fa.
Au, wannan za ta zama da Ta.
Kwarai kuwa. A wannan zaman da take a gidan Malam Musa, ta sha zafin nan, ta sha zafin kicin.
Duka.
Eh, ta sha na ɗaki.
Kwarai kuwa, kan kallon.
Ta sha na wanke wanke, ta sha na shara.
Wallahi ita kenan akan kallon.
Duka. Yan kayansa duk ta naɗe masa, ta ajiye, ta alkinta, ta tsare gida, ta kula da 'ya'ya.
Ras.
Ai lada kan lada, Malam Musa.
Allahu akbar.
Wallahi da lada take yi.
Gaskiya ne, akan kallon.
Saboda haka ki alkinta ladanki, ki taskance kayanki. Wanda da ya ji tsoron Allah a duniya, to Allah zai amintar da shi a lahira.
Haka abin yake, akan kallon.
To gare ki abin da ya dace.
Gaskiya ne.
To wannan hirace-hirace da ake yi, to ku canja.
To.
Ku gyara.
Gaskiya ne.
A samu kyakkyawan salo.
Haka.
Maganar ai muna diskantawa ne, ai mun buɗe group discussion.
To.
Ko?
Kwarai ba kuwa.
Eh, ai ka san Wai fa duk harka ce ta computer fa, network.
Aikin kenan ta faɗa. Shine.
Eh, ana conversation. Eh.
Shine fa.
Wai between two or more. Saboda haka su dai yanzu group ne, wannan ya shigo, ya gaji dariya ta can kyal kyal kyal.
Gaskiya ne.
Ha.
Shi mutum ma ya kamata take Haka.
In ya ce menene? Wallahi wata ƙawata ce ko kuma wallahi wani ɗan ajinmu ne.
A.
Haba.
Ga mijin naki?
Nan ne.
Gaskiya.
Kuma wallahi da shi zai abin da ba za ta yi ba.
To.
Wani ya ce a ya ce, oh, ai na ga kamar ma ba abin dariyan ma aka yi ba.
A. Subhanallah.
Allah sauke.
Amin ya Allah, kan kallah.
To lalle sai an kiyaye.
To.
Eh.
Chatin.
Da yi ƙwarai kwa masu chatin, ku yi haƙuri da chatin.
Gaskiya.
Irin wannan a aji. Kuma shi ita hirar nan fa so ake idan dai hira ce ta bayan isha, to rogo ka taho gida ka zo ka hira da iyalinka, to shine abin da shari'a ta nuna.
Akan kallah.
Amma hira ka je ka saki jiki akan titi, ana hira a titi, kuma isha'i ta yi, ka yi sallar isha'i, to wannan ba daidai ba ne. Domin ai a cikin sunan Abi Dawud a wannan ya kawo babu annahayu an samarta ba'da al-isha, wato babi da ya maganar hani da yin hira bayan sallar isha'i. Wato irin wannan dare yayi ka je ka zauna, to yanzu ko da a waje a majalisa ba kai ba, zaman benci ba kai ba, ka taso ka dawo gidan, to amma kuma sai ya zamana dai har yanzu wasu ne, wato zuciyarka ta tafi tana hararo ko tana janyo wasu na daban da za ku zauna kuna tattaunawa, to wannan bai kamata ba. Hira bayan isha'i idan dai ba mai amfani ba ce, to shari'ar musulunci ta yi hani da shi. To don haka gara ka dawo gida na gidan mai amfani ne.
To, na gida kamar
Tsakaninka da iyali mai amfani ne. To amma ka gani yanzu nawa ne aka yi kukan ya zo ya zauna ya kishin gida akan trisita yana kwance, saboda haka kawai wai da wata matar fa yake ta wannan hirar da daddare, me kai ka? Saboda Allah, kuma ga matarsa tana kusa, to amma ba zai kula ta ba, ba zai magana da ita ba, ba zai tattauna da ita ba, to wannan ba daidai ba ne. Yawwa, amma a nemi ɓangare wanda yake na amfani, tare da cewa dai malamai sun kawo hadisi ya tabbata akwai rukhsa, akwai sauƙi dangane da abin da ya shafi irin waɗannan hirarrakin. Akwai hira mai amfani wanda yake za ku zauna ku tattauna addini, mas'aloli. Yanzu kamar harkar ku ta maguza nan da za a fita, Malam Musa, a zauna yanzu aka tattauna aka abin nan, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yadda Umar bin wannan abin nan Umar dan
Umar bin Khattab,
Abdullahi dan Umar nake so in ce. To kaga kamar shi ai ya kawo da yake cewa ga Sayyidina Abubakar da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zauna suna tattaunawa bayan sallar isha'i akan al'amuran da suka danganci musulmai. To kaga wannan kaga ba laifi ba ne. Yawa, to saboda haka a aikin alkhairi akwai sauƙi, amma akan wannan sakarci da shashanci da hira mara amfani, to wannan an hana, wannan bai dace ba. To sai kuma gaba ta 23, Yawwa, to kyamatar hirar da juna, ya ji shi gaba ɗaya ya tsane ya hira da matarsa, ko matarsa da dinga jin ita ta tsani ta hira da shi.
wacce ce ita kan? ba ruwan shi da ita, bare ya zauna
To wannan fa kun yi nesa da junanku.
To
Kun tunkuɗa junanku nesa.
Tuntuni akar makallahu sun ji.
Dan haka ku tun da ka tunkuɗe ta ko ta tunkuɗe ka, to dole ita kuma za ta nema kanta hanya. Idan za ta samu abokin ta yi, da wa za ta yi?
Ƙwarai kuwa. Dole ta
Kai ma yanzu da ba ta son ta hira da ta kyamaci ta hirar da kai, to dole kaga sai ya ja nema kansa.
Ƙwarai kuwa.
Ruwa aka ce ba a tare masa hanya.
Ina.
In kun tare ma zai
Sai ya buɗa da kansa. Ana yi
To ai to kaga kuwa waye janyo wa kansa?
Haka. Ita
Kaga sun saka jiyo jiyo su. Kullum muna faɗa duk wanda ya matsi ya dinga matsar kayansa.
To.
Zo kusa da abinka.
Ras.
Mukalkale abinki.
Haka.
Ki zauna kina kusa da kayanki.
Ko taushe.
Ki dinga tuno masa wasu abubuwa. Sau da yawa mata su ne wa kansu sakaci. Mace ta kasa tuna wa mijinta, ko kuma yanzu in tana neman ta sa shi hirar da ko bai shirya ba, wallahi sai ya hira.
Haka.
Ta jangwalo wannan, ta ɗauko wannan, amma da iya magana. Hira mai daɗi. Ba ta zo shi kenan ta dinga zazzaga ba. Labarin ta ita shine kuɗin nan fa da ka tafi dama fa su cika ba. Kaga dama sai da na gaya maka. Ni fa na san dama za a samu matsala. To kuma yanzu kan da dai ka dawo tun yanzu ai haka mata a ce ba sai da sabo yanzu ka zo ka dinga kuɗin ma fa sun yawa fa. Ba a cika na jiya ba. Sannan kuma yanzu ga na gobe. Ni yanzu to yanzu ba za ki bani, a'a wai ai banda nake nufi ni gara dai ka sauke ne yau din tukunna to To ina ruwansa da wannan hirar take?
Sauke nauyi. Wallahi baya san ta, bai daɗin ta.
Ko ki zo kina ɗauko masa hirar wani wai saurayin ki, wai tsohon saurayin ki ne. A'a, ya me magana me ka wannan tsohon saurayin ki?
Akar bakallahu.
Ko ta gan shi a waya zai ce la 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 la, ka san me na gani kwa? To me ne ya ce wallahi tallahi wata sauran tsohon saurayin nan da.
Inna lillahi.
Ai kin bata hirar ku Yawwa, amma ki zauna ki ta ɗauko masa yan abubuwa, ya aikin yau dai ba matsala.
Tani zai ji haushi a ransa.
Daga ni kamar da yau alhamdulillah dai ba a sha wuya sosai ba. Da kanshi zai buɗe miki ƙofar labarin ajan aikin. Sai aka yi kaza ma wallahi kin ga aka yi an yi kaza an yi kaza an yi kaza. Ka gani? To amma malam mace a ce babu iya hira, babu abun nan. Ki tafi ki je ki ga yadda matan sahabbai suke yi tare da mazajen su, rabuwa ta arziki, dawowa cikin haɗuwa ta mutunci mala. Kowa na murna ya haɗu da ɗan uwansa, saboda haka a zauna a yi hira kai wani lokaci, saboda haka a daɗaɗa wa juna. To haka ake so, haka ya kamata. Dan haka ki kiyaye kada ya zama na cewar ki ci gaba da irin waɗannan abubuwan da ba za su taimaki auren naki ba.
Gaskiya ne akan kallon.
To sannan yawon dare.
To.
Gaba ta 24 kenan. Kaga wannan yawon daren?
Eh, akan kallon.
Shi ba zai dawo gida ba sai matarsa ta yi bacci.
Sai 11 ko 12 dare.
Wannan yana haifar da matsala tsakanin ma'aurata.
To. Gaskiya ta yi bacci.
Yawo ina zaka je yawo?
Wallahi ko akan kallon. Ga gidanka?
Sai ya ce yanzu dai ayan daina sinima ko?
A an daina.
To.
Ta ragu sosai ma ko akan.
To wai ina suke zuwa ne?
To wasu za ka ga sun ce sun tafi zance.
A
Ana zuwa zancen dare ka sani a wasu guraren har yanzu.
To yawon ne shi ma?
Shi ma yawon da akan makallahu. Tunda wataƙila ba aure zai ba.
Gaskiyar magana.
Haka akan makallahu.
Wannan yaudarar tana nan a wajen maza.
Shine. Sosai kuwa.
Sai ka je shi da 'yan mata 3, 4, 5.
Ras.
Kuma duk yana zuwa.
Kowace wajen.
Amma wai hira yake yi saboda kawai ya ja hankali.
Inna lillahi.
Sai ya ce yanzu ya sai imaninta.
Haka.
Yanzu saboda haka ya dai gaya mata zai aura. Amma in ta haɗu da waccan sai ta je ce a'a ta kwatanta shi sai ma da ce a'a.
To ai shine ni ma nawa.
Ni na ne ba ya ce ha ce to duk ƙarya yake muku.
Allah ke shi makar
To su suka buɗe masa ƙofar dama ai.
Yake zuwa wajen nan.
Eh sai ku daina yanzu.
Shine akar kallah. Na ga lokaci a cin mana.
To alhamdulillah.
Sai mu dakata ana.
To mun tsaya.
To akar kallah Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin tare da kai Malam Musa.
To amin ya Allah akar kallah. Amma wadin babban malamin namu Sheikh Malam Adam Abba wanda mai kasance a cikin wani shiri namu na ma'aikatar kairi, fatan mu Allah ya kai malam gida lafiya. Ni Musa Zangina Adam da na shirin na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.